Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Ya ce da farko in ya fita matarsa ta yi ta ƙorafi ya fita. Da ya zo sai ya daina fita ya haƙura, abokansa suka yi ta zagin sa. Ya ce wallahi wataran yana zaune matar za ta ce dan Allah ko zai ɗan fita, ƙawayenta ne suka zo. Tana so su yi hira da ƙawayenta. Ya ce in an bugo waya in ya ɗauka ko wrong number aka kirawo matarsa sai ta ji haushi, sai ta gaya magana, musamman muryar mace.
Wai,
In ya ƙi ɗauka ba shi da gaskiya.
a'a,
Ya ce da babanmu in zan waya ban isa in tashi daga inda nake ba.
kai.
Ya ce haka, ya ce to shi wannan wani irin rayuwa zai. To da akwai wannan shi mummunar fassara. Haka wani shi ma zai ga ki ga wai in ya aure ta wai ko menene ake cewa ne, rago in ta gani ta doke shi ya bar hanya sai sun ɓata, ya ta kula namiji. Saboda mummunar da shi rashin ba da uzuri. Haka nan ko da yaushe ba za mu kalli a yanayin da junanmu muke ba. Wataran wata tana cikin period tana da damuwa, in tana period tana da damuwa, wata tana ciki, in tana ciki tana da damuwa, tana shiga larura, amma mijin ba zai kalli yanayin da yake ciki ya bata uzuri ba. Wata mai aikin ce tuƙuru, amma ɗan adam taka yau da gobe sai ta kasa wani abu, amma sai ya zo ya zaƙalƙale ya mance alherinta.
Mm. Yau da gobe. Mm.
Ba mu da ba wa juna uzuri. Ita ma haka wallahi za ta ce miki ai mutumin kirki ne duk duniya, wallahi za ki ji ba shi da abokin faɗa. To don me yake faɗa da ke? Ashe ba halinsa ba ne.
Ba sosai.
Da wani abin da ya kamata ki duba kenan. Sannan daga cikin abubuwan da muka lissafo muka ce rashin fahimtar juna. Wataran sai a zauna zaman ɗan marina, wannan ta kalli nan, wannan ta kalli nan. Kowa ya kasa fahimtar ɗan uwansa. Wani ya taso kin ce duk ƴan gidansu gwaliya ne da su da cin mutunci da waye, amma shi tun da ya aure ki so ke daina halin duk ƴan gidansu saboda ya haɗu da ƴan gwal.
Mm. Mm. Wai, eh, kar ya gwale ta.
Dole ya ta tafi in kin yi abu. Kin kasa fahimtar juna, ki fahimce shi. Wani abin da yake miki da niyyar mugu, kina ganin mugunta ce, shi a nasa haukan so ne. A nasa shirmen shi daidai ne abin da ya fahimto kenan. Haka nan wata sakaryar wallahi wani abin da za ta yi maka ba na taɓa baki labari ba. Wata da ta yi sabon aure suna yi da mijin yake nuna mata yana irin sha'awar wainar fulawa.
Mm.
Ashe ta tama za a burge miji. Sai da ya je ya dawo daga kasuwa ne ko gurin aiki dab da magariba fa. Irin yana ga ba zai iya sallah ba sai ya ci abinci.
Mm, sai ya ci abinci.
Sai da ya shiga gida ta yi masa sannu da zuwa ta kawo masa ruwa kawai ya ga tana ƙara yanka albasa.
Kawai sai aka ce
Wai so take ta soya man mai zafi wainar.
wayyo Allah sarki. Wai.
Ya yi tagumi sai ya tashi da ke mai hikima ne ya tafi ɗaki ya ɗan samu garin madara.
Ita dama wannan waina ana cin ta a ƙoshi ne?
Allah ya muke. Kuma yanzu za a soya.
Sai ta zama side dish haka ne.
Kuma yanzu za a soya.
Shi ne.
Mijin ya ɗebo yunwa.
Kuma da tun kan ya taho a hanya ma an tunda an san lokacin.
Ana ta waya ka taho sai a yi.
Ai an san mai gida ai yana da ma lokacin dawowa.
To wai sai da ya zo sannan ake dama fulawar.
Wai an dama eh zuba ta za a yi.
Madadin an dama ma fulawar an yanka albasar an saka kaskon.
Kawai ɗorawa za a yi a fara.
A'a. Ita kuma tana nan da ya mata magana ba ruwa za ta tsaya.
Sannan za a yi.
Eh wallahi ka san me sai ta yi minti 5 shi kuma ji yake yi.
Eh sai bata taɓa. Kai Allah na gode maka.
Ai kin san Allah ya ji kan Bilkisu ta ce wata an ce wata an koya mata kwarkwasa ke kamar ba mace ki ta in kika yi aure ta yi aure miji ya je ya dawo shi kuma a wani hali.
Kai. Mm. Mm. Yau wata kwarkwasa a wannan lokacin.
Da Allah na Allah ba ni ruwa ta to da ruwa ƙwaƙwaƙwas ƙwaƙwaƙwas
Za ki sauri ko ba za ki ba.
da ya daka mata wata tsawa sai da farantin ya waɗi daga hannunta.
Daka mata tsawa yauwa. To, to, kuma ina kwarkwasa.
Eh sai da farantin ya waɗa daga hannunta.
Ai sai a kula da yanayi.
Rashin fahimtar juna kenan sai an kula da yanayi.
Mm. Da yanayi. Mm.
Eh wata kwa da ta zo mijin ba za in ta kawo ruwan ta tafi za a ɗauko kofi za a ɗauko fork za a kan a zo tun ya fasa fiyota ya zuƙe ɗaya ɗayan ya wanke hannunsa ta baya ya saka ya ci abincinsa.
Shi ma wai komai daban. Kawai shi kenan. Kawai shi kenan. A to. Mm.
To da rashin fahimtar juna sannan muka ce gujewa ɗaukan nauyi, kowa gujewa ɗaukan nauyi yake.
Gaskiya. Mm.
Maza suna neman a kawo musu mai aiki, mata suna neman a kawo musu established someone wanda ya kafu a rayuwa yana da komai za su mora za su kai gidajensu.
Mm. Mm.
Ragewa abokin na takwas ragewa abokin zama muhimmanci. Hakanan kawai kuna zaune sai miji ya fara gane wayar ki ta fi shi yadda ake comparative ɗin nan. Kin san mace ce a farkon aure in ka cika chatting ai wayar ka ta fi ta.
Mm. Mm. Ta mm.
Kafin ka aure ta kuma tana ta ƙorafi ba kai mata chatting.
Eh, baka mata chat.
Ai ba kai mata magana online.
A rana bai fi kai mata sau 5 ba, kuma ka aure ta, ta riga ta saba ma da online.
Mm.
Kuma yanzu sai ka daina online tun da ka aure ta.
Wallahi so To ai dama da ita kaɗai kake baka da kowa.
Sai ka dawo offline. Eh, ita a gurinta ai bakka da dangi, bakka da abokai, bakka da kowa.
Mm. Abu sai ita.
Kai kawai daga sama aka wulgo ka dan da ta cafe.
Ai baiwar Allah.
To shikenan sai a fara ganin ai baya mutunta ni yanzu, baya muhimmanta ni. Shikenan miji sai ya gane wa akwai wanda ya taɓa zuwa wallahi sai ya gano yi a gidansa ma abincin da ake yi ba dan shi ake ba. To 'ya'yansa ne suka tafi gidan ƙanwar uwar.
Kai.
Daga sannan bata kuma abinci ba, sai dai in ya zo dan Allah to ko mu siyo kaza. Amma in 'ya'yanta tana nan sai a san masa.
Ya za su ci su ƙoshi. Mm.
To sannan akwai girmama abin da miji yake so ko girmama abin da mata yake so. Shi ma yana cikin abubuwan da za mu faɗa wanda Umamatu binta Haris ta yi wa ‘yarta wasici da shi. Ta ce dole ki so abin da mijinki yake so, ki girmama abin da yake girma.
Yake so.
Ya ce ki zama masa baiwa sai ya zama miki bawa. Amma in kika ce sai ya zama bawa kan ki zama baiwa, to ba zai yiwu ba. To akwai rashin girmama wannan. Shi ya saka ake kara. Bahaushe yana da wani karin magana yake cewa maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne, masoyin maƙiyin maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne, maƙiyin masoyinka maƙiyinka ne.
Inka masoyinka ne.
To dole sai mun yi taka tsantsan, musamman mata, da abin da miji yake so.
Sosai.
Da yawa mata su tun da ya auro wance baya min adalci, ya tsana. Yadda kika tsani wannan matar da ya auro yana kan ganiyar santa. Duk wanda ya tsane ta, ko babarsa ne, ko babarsa ce, zai iya gaba da ita. Nawa ne mata maza suke yi aure uwarsu ba ta so? To sai ke ce mata za ki zo ba kya son wacce yake so, a fili kina gaba da ita.
Sosai. Mm, mm.
Ki gane wata ran in kika ga mijinki ya zaƙe a kan mace ko, wallahi fita sabgarta.
Ƙarfin hali.
Sai na Umar yawa na Hafsa ƴar shi fa yake wa kashedi, ya ce ki fita daga kan waccan ƴar jar. Nana Aisha yake nufi, ma'aiki yana son ta, kar ki je ki ɓarar da garinki a kanta.
Mm.
Ashe in ka gane mijinka yana son wani abu, fita sabgar abin nan.
Mm.
Wallahi ko rago ne yake so, lallaɓa shi.
Lallaɓa kawai shi kenan.
In ba haka ba rago sai kare sai ya kashe ragon layya.
Mm.
In ka ga yana zumuɗi akan mace ɗin nan, akan mota ne, akan wayarsa ne, bai shi ya je ya yi. Alhamdulillah ba matar banza yake bi ba. In matar banza ce ma, alhamdulillah bai kawo ta gida ba ta zo ta yi mana banzantakar. Zan ma addu'a Allah ya raba shi. Sannan daga ƙarshe muka ce mafarkin rayuwa mara matsala.
Mm.
Kowacce sai ta ce wallahi ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin kaza, ba rashin kaza, amma ba zai zauna mai kuka ba, mai hira tare ba.
Hira.
Sai ta fashe maka da kuka, ya ƙi yayi hirar.
Kuma hirar ƙarshenta a tashi baran-baran in an za a yi ta.
Baran baran ake.
Eh?
Akwai wanda ya gani ya ce shi wallahi yana son hira da matarsa, amma wallahi duk hira in ta ɗauko ƙarshe za ka ji buƙata ne ko son zuciya.
Mm. To.
Ko gulma, gulma, buƙata ko son zuciya.
Mm. Mm.
Yawanci ya ce to yaushe za a yi magana? Na ce wata in kina so ku hira, in yana kallon bal ki je ki kallo bal.
Gaskiya. Bal kawai shi kenan ke ma ki dinga.
Sai ku yi ta hira. In kika biyo shi majalisa za ki ji rabin hirar shirme ce. Ɗaya daga ɓangaren ko da muka ce mu tattauna shine aiki na mata. Mun faɗi implication ɗinsa, tasirinsa. Duk lokacin da mace take da abin hannu a hannunta, Anty Lami, to aurenta ya shiga ruɗani. Sai ta yi taka tsantsan. Saboda wani abun wallahi Anty Lami za ta yi shi da zuciya ɗaya, mijin zai gan shi a matsayin gadara. Shi yasa aurensu baya lasting. Wallahi in kika je gida kika ga da mai sana'a, Anty Lami, ko da mara sana'a, to wallahi in kika ji an saki ɗaya a aure 10, wannan mai sana'ar ake saka mai kuɗin.
Mm.
Saboda miji kawai gani yake ta yi kaza don tana gadarar ta isa.
Ta isa ba tana da.
To ke ma kuma wataran matan suna buɗe ƙofar gadara. Akwai mutumin da muke hira shi ya ce wallahi tallahi ya fi shekara 10 bai sayo matansa ko atamfa falle ɗaya ba. Na ce saboda me? Ya ce kuɗin nake ba su ban taɓa siya sun sa ba. Ya ce wallahi da na ka za su ce ai su ba wai ba za su bayar a canjo musu, tun suna yi a ɓoye, a fili za su gaya.
Mm. Za su ce ba irin ta suke so ba.
Ya ce amma waccan 'yan marainiyar wallahi in na siyo leda sai ta sa ta zo ta yi.
Shi za ta ɗaura.
Ya ce to na ga abin da na siyo ba dole in ce yayi kyau ba.
Gaskiya.
Ya ce su suna can suna zagi na wai ba na yaba kwalliyarsu bayan sun yi wacce tafi tsada. Ya ce to ni na san tsadarta. Ga abin da na ga ya min kyau a kasuwa na siyo don a samu.
Shi na siyo.
Mata ba sa gane wannan. Wataran fa miji a jikin wata zai ga wani kayan sai ta burge shi, ya ga yana nema ya zama min matsala, sai ya siyo wai don ya kawo gidansa a zo a yi masa.
Saboda Ya kawo gidansa a sa.
Wani ya je ya ga irin indomin nan da maza suke, ya ji daɗin ta, shine shi ma ya siyo katan ya kawo. Da ke ɗan sharri ne, ce da aka dafa wallahi da ya yi cokali biyu sai ya tashi ya tafi shara.
Ya je ya ɗauko leda wai ya ga ko expire ya siyo.
Lalle fa saboda ba a yi masa yadda wancan yake ba.
To mafi yawa mata idan kuka ga maza suna ji muku abu, wallahi a waje suka gan shi.
Wai.
To hikimar da muka ɗauko tattaunawa akan aikin mata domin mata a gaya muku yadda za ku yi taka tsantsan lokacin da ni'ima ta same ku. Kuma wani abu da ku sani wa mata, wallahi tallahi akwai maza 'yan baƙin ciki. Saboda haka baƙin ciki idan kina ta walwala kuma ƙara masa damuwa kike. Sannan akwai maza da suke son mulki da iko. Ke kuma wannan aikin da kike sai ya baki independency. Sai ya ga ke kina iko. Wallahi akwai wanda ya taɓa zuwa har gurin aiki Anty Lami ya sanadin aka kori matarsa. Sai da aka kore ta kuma suka zauna lafiya. Amma da tana aiki duk fushin da zai yayi a banza.
Duk ba damuwa eh, bata damu ba.
Ya daɗe bai ba. Wallahi ya daɗe bai ba.
Yayi ta yi.
In yayi fushinsa za ta fita gurin aiki tana da ƙawaye da abokai maza da za su yi hirarsu su zauna ta.
Eh, in ta fita za ta manta da shi.
To amma da ya je to lallai mu dinga gane aiki kamar zararriyar takobi ne. Miji yana rasa da me zai burge ki. Kina aiki kina ɗaukan 60,000, 70,000, to nawa zai zo ya baki ya buɗe miki ido?
Wai taɓɗijan, taɓɗijan.
Da nawa zai zo ya baki ya buɗe miki ido? Wani ogan mu ya ce wallahi inda yake jin daɗin matansa 2,000. Wataran ba za ta san ta durƙusa ba ta gode ma.
In ya ba su,
Ya ce to amma idan mai samu ka aura, ya ce 2,000 kuɗi ne a gunta.
Allah sarki. Wai
Ita ma bayarwa take. Akwai wacce ta gani ta ce wallahi gudunmuwar biki tunda ta samu aiki gidansu ma in ta kai 10,000 raina ake. To duka namiji ne zai iya kyautar 10,000.
a gaskiya.
Wataran kuma yana ganin ya baki dama kin fita kina aiki, yana ganin alfarma ya miki. Ke kuma kina kwatanta kanki dan me zai wance kaza ke bai miki ba bayan ke kullum sai kin fita. To dole mata mun fito da shirin ne ba don mu kushe aiki ba, ba don mu ɓata shi ba. A'a, don ku san yadda za ku mu'amalanci abokan aikinku da mutunci. Namiji ba mafiya yawan maza marasa kamun kai ba 'ya'yan goyo ba ne. Wallahi in kika je kika gama kwarkwasa da aurenki kika burge shi, kina tashi za su tafa hannu su ce ballagaza wawiya. Ba don haka na hana maman wance aiki ba.
Wai.
Wai ita matarsa ba ma zai faɗi sunanta ba, maman wance.
Maman wance.
Ya killace ta a gida, ke kuma ballagaza kin zo ana ta zuga ki kina munna.
Wayyo.
To dole sai kun taka tsantsan ya za ku mu'amalanci mazanku kada ya zama aikinku ya fi mazanku muhimmanci. Wannan auren wallahi azimu ba mace batta da abin da ya fi shi mutunci a duniya. Tunda Allah ya siffanta shi da cewa hunna libasin lakum wa antum libasin lakum. Ku sutura ne a gare su, su ma sutura ne a gare ku. Lallai aurenki ya fi wannan shine muhimmancin da muka fito ki aikin ki ala basiratin. Na ƙarshe da za mu tsaya a kai shine wanda muke kansa, zaɓar mata aure. Shi ma dalilin da ya sa aka zaɓi wannan topic ɗin dalili ne ƙarami. Mafi yawan lokaci namiji in ya zo zaɓen mata aure, wallahi yana zuwa irin su Anty Lami da suke haɗa auren, in aka zo wani in ya gaya maka kalan matar da yake so, sai ka ga da in an samu wannan matar Anty Lami ai gara ki ba Al'amin.
Ƙwarai.
To ke baki da lissafi a samu wannan matar hafiza mai kamun kai, 'yar gidan mutunci wacce iyayenta suna ɗan abin hannunsu, mai sauraron magana ta, kyakkyawa, doguwa, fara kuma wacce ta ɗan yi boko ta yadda ba za ta yi aiki ba. In aka samu sai ki kai masa. In ji wani malami ya ce da ka lissafa wannan ni wane wawa ne zan samu in kama.
In baka ba?
Kuma na ce, ya ce kuma sa misali ita wannan matar riga ce za ta yi wa wuyanka daidai.
To, kuma gani suke kamar kai za ka ƙero musu matar.
Eh, wa ya gaya maka ready made? Shi yasa muka ce to dalilin da ya kawo don mu cire wa maza tunanin samun ready made. Wai dole ka samu mace mai komai dozin. Ba ta iya tuwo ba, banza mahaukaciya, ka koya mata ma. Ai ta iya sallah ko? Ta iya Ƙur'ani? Tuwo ne bata iya ba, koya mata ko sa'a koya mata.
To shi ɗin ma in bata iya ba tunda ya riga ya aure ta sai ya koya mata ko ya kawo mai koya mata.
A'a. Amma ka ce wai kana ta aibata ta ba a koya mata kaza, ba ta iya koyo ba, ba ta iya ladabi ba, ba ta iya aikin gida ba. A'a ha. Matarka ce yanzu ba 'yarsu ba. Kan a ce 'yar wane sai an ce matar wane, sai ka koya mata. Kuma mafi yawan lokaci sai namiji ya ta bambami matarsa ba ta iya kaza ko bai taɓa koya 'yarsa wannan abun ba. To manufar shi ne mu ɗan haska wa maza yadda za a zaɓi mace, ba kowane ƙa'idoji ake tsayawa a kansu na 100% ba. Idan Allah ya kai mu, in Allah ya yarda sati na gaba a kansa za mu tashi. Albishir da muka yi shi ne sati 10 da za su zo, kullum da yardar Allah za mu faɗi wasiya guda ɗaya wacce muka rairayo ta daga cikin littafin fannin ta'amulu baina zaujaini. Nasiha guda ɗaya za mu faɗa a kan mata wanda manya-manyan sahabbai suka yi ta. A ciki akwai maza akwai mata. Akwai Umamata binti Khalid, sannan akwai kuma wasiyar da Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib Shi ma yi wa 'yarsa da za ta yi aure. Mun rairayo ko guda 10 ko 15 da za mu faɗa da yardar Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu. Allah ya sa mun shigo wannan shekara a sa'a.
To amin dai. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri.